Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. To a cikin wannan shiri muna tattaunawa ne dangane da abin da ya shafi zamantakewa na aure jiya a yau, ya yadda mazaje suke ainihin riƙe matansu. To a yau ma dai muna tare da Malama Yasira. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka da. Babu shakka maudu'in nan da muke tattaunawa yana jawo ra'ayin mutane sosai ƙwarai da gaske. Musamman ma ba a nan ainihin gida Najeriya ba, a sauran ƙasashe muna da waɗanda ba Hausawa ba ne amma suna jin Hausa, ba kuma ainihin baƙaƙen fata ba ne, suna jin Hausa da dai ainihin makamantansu. So gaskiya ashe na ɗauka ko a nan ne kaɗai, kusa zan iya cewa ruwan dare ne gama duniya. Al'umma da dama, musamman ma mata, na ga abin ya fi musu siga. Yanda suke yawan rubuto bayanai cewa babu shakka mazan sai a hankali, ba kamar irin da ba ne. Su sun tashi sun ga yadda iyayensu suke kula da ainihin iyayensu maza suke kula da ainihin iyayensu mata, amma yanzu abin gaskiya ba haka ba ne da dai makamantansu. Akwai kaɗan daga cikin, zan iya cewa, wasiƙu da muka samu. Al'umma da dama gaskiya sun tofa albarkacin bakinsu, amma sai dai an sani ba da za a ce za mu karanto duka wasiƙunku, ba zai yiwu ba saboda yanayin shiri ɗin, sai dai mu karanto iya iya abin da muka iya hararowa. Akwai Abdullahi J Musa, to shi dai na gasa Salis Zakariya DSG, ban san menene yake nufi ba. Sai muna da wata Minat Goma, ta ce muna godiya sosai, a gaskiya maza ba sa kyautatawa, gara a ja musu kunne. To sai kuma Suleiman A Ƙarfi ya ce wasu ba ma'ana yana nufin ba kowane namiji ne bai iya ainihin kula da iyalin shi ba. Sai wannan kuma Alkasim Tajo ya ce talauci ya yi yawa. Sai kuma Anas Nas, shi ya ɗaga mana babban yatsa ne, ya ce ya ji ainihin daɗin shirin. Sai Mai Kuɗi Umar, shi ina ganin yana ɗaya daga cikin Salinga TV fans a nan garin Kaduna, yake ce Allah ya sa mu dace. Sai Kabiru Sabo Rishi ko Rishi ya ce yau ne kawai, ma'ana yau ne kawai, wato halin yau ne. Ana jin jiki.
Halin Rayuwa ke.
Yauwa. Sai wannan ya ce, sai Adamu Usman ya ce gaskiya ne, ba sa son juriya, ba sa son juriyar nema. Kin ga namiji ne yake faɗan wannan. Wato yana nuna mazan ba sa son su jure su fita su nema. Ko wata kuma Shafa Isa ta ce ai ronin wasu mazan ma yayi yawa, ji suke yi abincin ma ba dole ba ne su je su nemo su ba mu. To so Shafa, sannu da ƙoƙari. Yawa. Sai Ummu Sumayya ta ce Allah ya daɗa dafa mana. A kaɗan daga cikin iya wasiƙun da suna da yawa, amma wanda na iya hararowa kenan yanzu. Idan muka duba dangane da wasiƙun da mutane suka rubuta, a Malama Yasira, a kowane ɓangare sun yadda cewa an gaza, ba kamar ainihin da ba da ainihin makamantansu. To yanayi ne ya canza ko a'a mu ne muka canza, muke da rauni gurin nema? Ki duba wata Shafa ta ce mazan ne yanzu wani ma ji yake kaman shi fa ba dole ne ma ya je ya nemo abincin ya ba iyalin shi. Me zaki ce dangane da wannan? Na sani masu kallo za su ce to ba mu ji halayen mata tara da kunyan mata tara ne ko halayen mata tara ne, wannan daga baya insha Allah za mu abin nan akai. To amma yanzu bari mu dan tattauna dangane da wannan. Kin ji kamar da Shafa take cewa yanzu mazan yanzu kamar ba sa so ne ma su fita su je su ainihin nemo, gani suke kamar ma ciyar da matan ba ma dole ba ne.
A'udhu billahi samil alim minash sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Lallai mun ji ra'ayoyin mutane dangane da wani al'amari da muke tattaunawa a kai. Kuma kamar yadda wasu daga ciki suka faɗa, gaskiya ne. Mazan sau da yawa, kamar yadda na faɗa a can baya, sun yi bacci. Suna ganin ma cewa ba lallai ba ne ko kuma ba ma haƙƙi ba ne su tsaya su kula da mace 100%.
Wani al'amari ya shigo na cewa a yi rabi da rabi, ke ki kawo gishiri, ni in kawo manda. Kuma wannan ba shari'a bace, ba kuma addini ba ne. Duk da cewa mazan yanzu suna ganin cewa kamar hakan shine daidai. Idan ka duba a mazajen yanzu, ba zan ce duka ba gaskiya, saboda in aka ce duka babu adalci a ciki. Amma dai da yawa daga cikin mazaje, kusan rabi da kwata, suna kan wannan turbar ta rashin kula da iyali da ɗaukan nauyin da Allah ya ɗora musu. Sun mance da ayar da Allah ya faɗa. Ya ce yake janyo hankalin maza kamar yadda na faɗa can baya. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Allah ya faɗa ma maza cewa su kare ku wa'inda ya ku wa'inda kuka yi imani, ku kare kawunanku da na iyalanku daga wata irin wuta wanda makamashinta duwatsu ne da mutane. A mazan da sun yi ƙoƙari su kare, sun yi amfani da wannan ayar kamar sun fi na yanzu jin tsoron Allah. Ina ƙara maimaitawa, duk da cewa yanzu akwai masu jin tsoron Allah daga ciki, amma yawancinsu zaka ga malamai ne.
To, malama ba so kai da yawa ko?
Gaskiya ba a so kai da yawa ba. Duk da dai ana cewa wai so duka so ne, amma son kai yafi, amma a nan ban so kai da yawa ba. Saboda da yawa shi Allah ya faɗa ma ai sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku girma a wurina shine wanda ya fi jin tsoron Allah ke.
Amma bai ce malamai ba.
Bai ce malamai ba, to amma abin da yasa ni na faɗa, ai ya faɗa ya ce wanda ya fi girma a wurin shi wanda ya fi jin tsoron Allah. To mu kanmu a yanzu haka zan ce duka mu mun yarda da cewa malamai sun fi mu jin tsoron Allah.
Ta ina?
Yawwa, gare da kai mun wannan tambayar. Abin da yasa na ce mu mun yarda, in baka ɗan wani misali. Yanzu misali mutum ne ya riga ya saba ya je gidan mata ya sha giya, ya sha miye, ya sha miye, ya zo ya ta tambele akan hanya. To an riga an saba da ganin shi a haka. To wata ran misali da za a gan shi akan hanya ya sha giya yana tangaɗi. Wani in zai je yana ba da labari za a ce na ga wani ya sha giya yana ta tangaɗi ko kuma ya faɗi a wuri kaza. Za a ce wani ai kaɗan ne daga aikin shi. Kenan wannan an riga an san cewa aikin shi ne ma zai yi ma abin da ya fi haka. To mutane sun yarda cewa kaɗan ne daga aikin wani. To a daidai wannan lokacin da za a ga malam wane, malam wane ya taho ya siyo taba shi ya zuƙa ya busa. Kaga mutane za su ga abin a matsayin bambara ƙwai. Duk inda ya je ya ce na ga malam wane yana shan taba, dole sai hankalin mutane ya dawo wurin wannan mutumin da yake magana, malam wane. Za ka ji abin ma ya baɗa duniya gaba ɗaya, yau an ga malam wane ya yi kaza. Saboda me? Saboda shi malami ne.
A zahirance dai magana.
To kenan an nuna cewa su malaman kowa ma ya yarda cewa sun fi kowa jin tsoron Allah. To saboda haka shi yasa ne
Amma ni da sai in ce ya kamata a ce malami ya fi kowa jin tsoron Allah. Ina ganin da zai fi dacewa a kalma. Malami ya kamata ya fi kowa jin tsoron Allah. Abba malamai sun fi kowa jin tsoron Allah ba. Ni ina ganin kamar shine zai fi.
Haka ne. Eh, ya kamata kam.
Yau.
To amma kuma so da yawa ma ɗin sun fi ma jin tsoron Allah so da yawa.
To mu je.
So da yawa da ka yarda da wannan cewa su malaman da yawa sun fi jin tsoron Allah.
Mu je. To amma kuma gashi in kika faɗa hakan akan samu irin wannan abubuwan kuma a gidan malaman su ma na rashin kula da iyali.
Ana yi Eh, tabbas ana samu.
Kin gani?
Amma ka sani samun da za a yi ba za a iya samun 2 bisa 10 ko 1 bisa 10. A saɓanin wa'incan da ba malamai ba za a iya samun Yawa a magar a ga menene zan ce a gama garin mutane misali.
Gama garin mutane. Kar fa mu kira ruwa, kar fa mu kira ruwa. Wani zai iya rubuto mana ko wata za ta iya ce ah, malama Yasira baki san halin mutanen ba ne.
A'a. A'a. Duk da haka ni na sani.
Na'am.
Saboda in muka yarda da wa'innan, muka yarda da misalan da na yi yanzu, to dole za mu yarda cewa lallai malamai suna jin tsoron Allah fiye da sauran mutane. Duk da cewa akwai sauran mutanen da suke jin tsoron Allah, ba kamar ba za a haɗu a ce duka gaba ɗaya an zama ɗaya ba.
Amma ni ma ɗin ba wai ina faɗan cewa wai malamai ba kwa, a'a, program muke yi.
Amma dai
Muna faɗan ra'ayoyinmu ne.
Eh, abin da yasa zan ta kafa misali da malamai yanzu, misali zaka ga cewa malamai da wuya ka ga malami tun da safe ka ga matar shi ta fita, shi yana gida, ta fita ta tafi wata harka ta kasuwanci.
Yawwa.
Da wuya ne matan malami, kuma malam ba wai kowane irin ma malami ne ka ce wai izala, ɗariƙa, shi'a ko ɗan ƙalaƙato ne ma, da wuya ba sa sakin matansu haka.
Wato suna ƙoƙarin riƙe wannan
Suna ƙoƙarin riƙe wannan sunnar, su riƙe matansu a cikin gida.
Ba wai ba sa sana'a ba ne, amma irin fitar da ake yi, gaskiya matan malamai ba sa irin wannan fita. Suna ƙoƙarin kare mutuncinsu su kuma kare mutuncin iyalansu, saɓanin sauran mutane irin mu.
To To yanzu bari mu ƙyale malamai, tunda an ba su kyakkyawan shaida a nan, ko Qur'ani ma ya yabe su, ko tunda ai magada annabawa ne, Qur'ani mai girma, kaga ba kai saka ja da wannan ba, kuma annabawa mutane ne salihai na gari da makamantan Kuma wannan aka ce ya gaji wani, to ana kyautata su shi ma yayi aiki na irin wani ɗin.
Haka ne. Ina gaskiya.
To alhamdulillahi, kafin ki yabe shi ma Allah ma ya yabe su da kanshi. So now bari mu dawo kan maganan gama garin mutane. Me yasa to wa'yansu maza a yanzu suke ganin su kaman wahala ne? Ɗazun nan kafin ki shigo muke magana.
Zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido da zuciya kuka da raina.
Rayuwa sai da agaji, taimakon wanda ya dace, ba sai kana da alaka da shi ba. Kai dai aikata alkhairi ga kowa, sakayya tana wurin Allah. Ku ribibin ribata ga aikin Allah. Ku ba da kalilan, Rabbana ya ba da kasiran. Ku dakata ku saurara. Almu'azzim Orphanage Care Foundation da ke a Bashin Moro, daidai da Kotuwan Tudun Wada, Kaduna. Cibiya ce da ta daɗe tana taimakon marayu da sabunta rayuwar marasa galihu da nuna musu gata. Ayyukan cibiya a bayyane suke a zahiri. A don haka al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya, ga aikin Allah ya taso. A yanzu cibiyar ta Almu'azzim Orphanage Care Foundation tana neman agaji da taimako daga al'umma don gina makaranta da wurin kwanan marayu. Wannan gagarumin aiki ne, sai mun haɗa hannu da ƙarfe. A don haka ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, gwamnatoci da duk masu sha'awar taimakawa akan aikin Allah daga ko ina a faɗin Najeriya da ma ko ina a faɗin duniya, kuna iya ba da naku taimakon ta asusun ajiya a banki kamar haka. Sunan asusun ajiya Almu'azzim Orphanage Care Foundation. Lambar asusun ajiya 0034618784. Banki Stanbic Bank. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 07037942712. Allah ya ba da ikon taimakawa, amin. Allah ya albarkaci dukiyarku, Allahumma amin.
Yau gari falga marayu.
Su Maryam da ake ba mu labarin wata yarinya, an sama mata aiki, ba ta yi aure ba. So an sa mata aiki a wani guri, kuma aikin da ta samu irin abin da ta karanta ne na dafa abinci. Haka. So sai take cewa ai ita saurayinta ya ce baya son ta yi wannan aikin. On the line was saurayi ne, bai riga ya kuma gashi abin da ta karanta kenan.
Bai riga ya aure
So now duk wanda ya karatu yana so ya yi practicing abin da ya karanta.
Tabbas.
Understand? To ta samu wani guri, kuma guri ne mai kyau, ba wani guri ne na baɗala ba don hayaniya, a'a. Amma sai ya nuna ba ta so ta yi wannan aikin. Ya za ki kalli wannan abu?
Eh to, zan kalle shi da kusan in ce da kallo guda biyu. Maybe yana tunanin cewa kada ko kuma na farko dai shi ba shi da ra'ayin matar shi ta je tana aiki. Sosai akwai mazajen da Mm-mm.
Kin ji wannan wai baƙin ciki ne.
Ba baƙin ciki ba ne.
Ita ta kalla da fuska ɗaya.
Akwai mutanen da ba su da ra'ayin matan su fita suna aiki. Ba su ƙi matan su sana'a ta cikin gida ba, ana yi. Amma ba su da ra'ayi matan su fita su je waje suna wani aiki daban. Musamman aikin ma wani idan aka ce aiki kaza ne, zai hararo wasu abubuwa daban-daban a cikin aikin a matsayinta na mace. To maybe wani abin ya hararo wanda yake ganin cewa ba zai iya barin ta ta yi ba. Ƙila da wani aikin ne ba wannan ba, zai iya barin ta ta yi.
Zai iya.
To bayan haka, yawancin aikace-aikace da mata suke yi duka, ni mace ce kuma mata su yi haƙuri, akwai ƙalubale a cikin ayyuka da yawa. Saboda wasu aikace-aikacen zaka samu mace ba ta iya riƙe kanta in tana wannan aikin. Ba ta iya riƙewa, za a je a shiga cikin wani saɓo ko a faɗa dokokin Allah. So da yawa, so da dama, shi Allah ya fi mu sanin kanmu, shi ya sa ma ya sa mana sharuɗai yanda za a yi mu zauna da yanda za a riƙe mu da yanda duka Allah ya riga ya san menene zai faru, shi yasa ya sa mana dokoki da hukunce-hukunce, bai sake mu haka nan kara zube ba. To idan ya ce kamar baya son ta yi wannan aikin, maybe yana da wani abin da yake so ta yi wanda ba wannan ba. In tana son shi za ta iya haƙuri ta aure shi kuma su bi wata hanyar, ba lallai ba ne sai ta yi wannan aikin.
Da mu kuma dai muka ce muka mu kuma sai muka kalla a ɓangare guda ɗaya, kamar yadda Maryam ta ce baƙin ciki muka ce. Ni dai a tunanin sai na ce ka bai dace ba. Saboda abin da ta karanta kenan da ya bata ta yi practicing, shi ma ci gaban shi ne, saboda a makaranta kuɗi suke sa su siya wannan kayayyaki da za a dafa abinci. To amma a wannan ɓangaren inda take aikin, su za su kawo kuɗin. So now za ta ƙara training. Maybe ci gaban shi ranar in ta shigo gidan Zai ga nau'in abinci kala-kala da ainihin makamantansu. Na ce ƙila ko bai kalla ta wannan ɓangaren ba. Kuma na biyu, za ta ɗan samu kuɗin shiga, ta rage ma kanta waƴansu abubuwa haka da nauyi na iyaye da makamantansu. Mu ɓangaren gaskiya da muka kalla kenan. Shi yasa kika ji Maryam nan da baƙin ciki.
Za ta iya yi mana kafin ta aure shi. Amma in ta aure shi, tunda ya ce baya so, to ya kamata a nemo wani abu.
A'a, shi yanzu ya hana ta ne, Kamar ya misali ya ma hana ta ne.
Baya so. To ita kuma sai ta duba ta ga irin kallon da ta yi ma abun. Idan tana son shi kuma ta mai kyakkyawan zato, sai ta bar aikin ta nemi wani. In kuma ta ga shi ɗin wanda ya hana ta ba ta ma ra'ayin shi haka, za ta iya haƙura da shi ta nemi wanda yake ra'ayi. Idan ta ba aikin nata muhimmanci fiye da auren nata, za ta iya neman aikin ta ci gaba, kuma sai ta nemi wani wanda yake ganin cewa zai iya haƙura ya bar ta akan wannan aikin, sai ta yi aikin ta.
To bari mu koma cikin gida. Mafi yawanci yanzu kamar a shirinmu na farko kin ce rintsi za ki ga ko da muciya ne wannan kuma birgi haka, idan mace tana nema za ki ga namiji shi yake zuwa ya abun nan ko ya zai yi da ainihin makamantansu. To me yasa aka bambanta da mazan jiya da yau kan wannan ɓangaren? Dan abu kaɗan ma sai ki ga mu mazan mu muke ta ko da fa da daddare ne fa, ɗan ce ki shagon wancan ki siyo Eh, amma da namiji shi zai tashi ya je.
Siyo min kaza. Gaskiya ne, da namiji shi yake tashi, amma yanzu namiji yana gida sai ya ce matar shi ta, to ai shine wannan raunin da mazan yanzu suka yi. Wannan raunin su na yanzu sun yi wani irin rauni ne ma da ba a san ma ya daga ina abin ya taso ba. Zaka ga shi fa namiji, shi da aka ce shi ne namiji, kuma Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To tunda har aka ce kai ne shugaba, ai kai ya kamata kai komai. Amma zaka ga mutum yana kwance a cikin gida zai aiki matar shi ta tafi shago, ta tafi ina ne, duk wannan tsaron da aka ce fa ai kaga a nan gurin ya rushe, babu shi.
Dan tambayi Maryam ki ji, ko rashin lafiya ne haka za ki ga mata su suke zuwa nan ofis ɗin. Sai in ce wai ina mazajen naku? To wallahi yana gida yana kwance. Sai abin ya bani mamaki.
Haka ne.
Akwai wata ranar da ta zo nan sai na ce to ki koma gida ki ce mijin ki zo.
To Allah ya sa ya zo.
Sai ya ce wallahi yayi ya gaji ne. Sai na ce to ita ba ta gajiya ne, tana da rauni. Ko neman taimako ne haka za ki ga yanzu za ki ga mata su ne a titi.
Haka ne. To ai makaranta ma, malaman makaranta ma sun san wannan.
Suke zuwa suna ta abin nan.
Kafin su san baban yaro sai an san mata iyaye waɗanda suka haifa, sai ka ga mace wajen guda 10, guda 20 kafin ka ga namiji guda ɗaya.
To wannan ƙila ko ɓangaren za a iya cewa ƙila ko sun fita nema ne tunda da safe suke fita makaranta kuma kin ga ana neman iyayen yara ne.
Ya zo akan maganar yara na makaranta. Eh, da safe suke fita. Eh, kuma da yawa akwai waɗanda ma ba sa iya biyan kuɗin makarantar ba, sai matan ne su suke biya.
To kin gani. Eh, gaskiya ne.
Saboda haka ko a makarantar ma ba a ganin su. Na yi karantarwa, kwata-kwata zaka ga baka ganin da yawa ma matan su ne suke biya.
Yanzu kin
In aka kori 'ya'ya kuɗin makaranta, zaka ga mace za ta lulluɓo hijabi ta zo ta ba da haƙuri. A mata haƙuri bata samu kuɗi ba kenan, ita take biya. Da yawa kafin ki ga namiji guda ɗaya kin ga mata 20 a makaranta.
To amma yasa wai abin ya canza ne wai ni abin har yanzu malama na kasa gano.
Abin ya namiji zai bar matar shi yana fa kan gado.
Eh, eh.
Wani baya kwata-kwata, abincin ma da za ta ci ma da ita da 'ya'yan baya badawa. Yana kwance akan gado, zaka ga mace ta tashi tun da asuba ta tafi bakin dogo.
In an dafa kuma ya ci.
Saran kayan miya yana ci. Ana yi, ni na gani da yawa. Mace za ta tashi tun da asuba fa, ka duba fa ka ga namiji wai yana kwance akan gado. Ke mace tun da asuba ki tashi ki tafi bakin dogo. Bai ma ji wani iri a cikin zuciyar shi matar shi ta fita tun da asuba ba. Idan mai son ibada ce ta tsaya ta yi sallah a daddafe, in ba mai son ibada ba ce kila ko sallah ma ba ta samu ta yi ba, a can za ta yi ta. Can ɗin inda za ta je sarin masu sarin kayan miya a saro kayan miya, kaga ta dawo cikin gida ta fita, wata a cikin gidan za ta saida ita abin nata da sauƙi sauƙi. Wata kuma a can waje za ta je titi ta kasa. Ya yadda ya amince matar shi ta je titi ta kasa kayan miya. Ga 'ya'yan shi nan ta bar su ba wanka, ba wankin ido, ba makaranta wasu. Haka za ta bar gidan kacca kacca, ita kanta bata gyara jikinta ba ma. Haka za ta tafi ta je ta zauna, 'ya'yan kusan zaka ga a nan suke ɓalangandi.
Me me balagadi?
Ba su gida, ba su wurin wannan.
Wannan wace Hausa ce balagadi? Ai mana bayani.
Eh to, ba su gida, ba su irin dai ai ke ba Bahaushiya ba ce?
Maryam kin san balagandi? Mama a kin san balagandi? To duk sun wai ba su san ba.
Suna kara zube suna yawo, ma'ana ba sa cikin gida, ba sa wurin mahaifiyar.
Shine balagandi. Balagandi.
Ana nan zaka ga wani lokaci wata mata gaji ma ƴaƴan za ta bari su ta sai da kayan miyan, ita ta kwanta a nan kan layi tana ta bacci. Ka ganta butu butu, shi bai ma ji wani iri ba, bai ji ma matar shi ce a ce a haka. Iska da ƙura da meye duka ya buɗe ta. Haka zaka ga har yamma tana nan ta tashi ba wani, ita kanta ba ta samu daman da ta tsaya ta ci abinci, ta dafa abincin ma da ta ci ba. Dama shi bai kawo ba, ba ruwan shi. Sai ta tashi da daddare abin da ta yi ta samu ta bubbuga abincin da daɗi ba daɗi, kowa ya zo ya ci, shi ma in ya zo ya samu a ƴan mishi.
Duk da bai kawo.
Duk da bai kawo bai ci wani fa har ana kokuwa da shi.
Za mu iya ba maza uzuri. Mace idan da mijinki ya saba kawowa, kin sani. Tsoron da bai kawo ba akwai wannan, an sai yau da gobe ya wuce wasa. Amma wani kwata-kwata dama shi bai saba ba. Tunda akwai musamman maza ne yanzu.
Shi wani bai saba.
Ni abokaina da muka tashi tare za su iya shaida, gaskiya ban iya hirar dare ba tsakani da Allah. Ana gama sallar isha na tun kafin na aure na riga na saba. I just go to my room ko in yi kallo ko in ɗauki littafi in karanta ko dai in yi wani abu. To amma ina mamakin ka ga mutum har 11 dare fa yana wajen hira.
Yana waje. To ba bai yi abin arziki a cikin gida ba, ya za ya shigo gida?
Ka gani? Ran nan wata da ta zo nan na ji tana magana da wani, tana ce mishi wallahi ba zan iya auren ka ba. Kin san dalili? Zai kira ta ƙarfe 1 dare sai ta ji hayaniya, wai ina kake? Wallahi ga mu nan, wallahi na ma fito wani majalisi ne na sake da dandali na sake da wani. Ta ce wallahi ba zan iya auren ka ba. To wani irin rayuwa ne wannan? Kamar ba ma ɗaukar matan mu da muhimmanci ko laifin ku ne ko matan?
Kin ga wannan ma bai kamata. Da yawa daga ciki akwai laifin mazan. Kaga a wannan duk namijin da ya riga ya bar wannan nauyin da Allah ya ɗora mai, to shi a cikin gidan shi ma zai zama ba komai ba ne. Bai isa ya faɗa a ji ba. In dai har namiji ya saki wannan, to shine in ka ga namiji ya riƙe gidan shi, to zaka ga an ɗauke shi da muhimmanci a cikin gida. Misali ba wai ko da a'a yau kana da shi ka kawo, gobe baka da shi ta sani, ta riga ta san halinka, kai mai kawowa ne. In baka da shi dama tana da sana'ar take a cikin gida, sauran business ɗinta za ta yi kayanta ba tare da ta damu ba. Magana kuɗin makarantar yara, maybe albashinka bai zo ko kuma baka da shi, za ta biya wannan, bata damu ba. Amma in aka ce namiji ya riga ya saki gaba ɗaya, ya saki komai a cikin gida, to shi ma bai isa ya faɗa a cikin gidan aji ba.
Allah shi kyauta.
To ai dama Allah ya faɗa da aka ce al-rijalu qawwamuna 'ala nisa ko, sai aka ce bima fadallahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. To tunda ka saki wannan, to lalle a cikin gidanka zaka zama
Amma Larabci kike dan fasara da Hausa.
Yawwa, abin da Allah ya faɗa cewa su maza su ne jagorori akan mata, saboda me? Saboda abin da ya faɗa wa bima anfaqu min amwa, saboda abin da suke ciyarwa mene na dukiyarsu, su ne suke amfani da dukiyar suke ciyar da iyalan, suke komai suke yawwa.
Mu mazan kenan. Kin ga Allah ya yabe mu.
Allah ya riga ya yaba. To sai mutum ya ce ya saki wannan, to yanzu kenan bai zama qawwamun ala nisa ba, tunda ya riga ya saki, zai zama bai isa ya faɗa a cikin gidan shi a ji ba. Hatta 'ya'yan shi ba lalle ba ne ya faɗa su ji, saboda sun san cewa baya musu komai, mahaifiyar ce take yin komai. Wani zai fito, zai zo da daddare ya dawo ya tadda 'ya'yan shi mata ba su dawo ba, suna ina? Kila uwa ta ɗora musu talla sun tafi. Me yasa zaki bari har yara su kai har yanzu ba su dawo gida ba? Ita kuma yana faɗi haka, zaka ga wata ta taso da faɗa: me ka ba mu? Me ka ba mu? Dole ne in bar su je su nema kaza ka. To shi a nan gurin shi kuma ba shi da abin da zai iya cewa, saboda ya tabbata din eh fa bai fa kawo ba, sai ya ja bakin shi shiru. To yana kallo ƴaƴan shi za su lalace. Matan ma in ba Allah ya sa mata mai tsoron Allah ba ce, sai ta lalace ita ma.
Allah shi kyauta. Malama, saboda yanayin lokaci ga shi mun yi ƙoƙari mu nemo Jamilu Kanki ya mana bayanin abubuwa guda tara nan, ban same shi a waya ba.
Da a same shi ba. Zuwa na gaba.
Maybe a shirinmu na gaba za mu tashi ne a wani ɓangare kuma. Yau aka ce an yi aure an samu ciki. Malama, akwai matsala. Idan kika tafi asibitoci, musamman ma na gwamnati, wallahi sai kin zubar da hawaye sosai.
Babba ma.
Da ni akwai wata rana da na tafi wani asibiti, na ga miki maganar zai kai shekara 10 sha. Sai a kunne na ji wannan matan tana cewa, "Wane, idan ka tafi baka dawo ba na mutu, Allah ya isa. Wane, idan ka tafi baka dawo ba na mutu, Allah ya isa." To ina tabbatar miki bai dawo ban kuma ta rasu.
La haula wala quwwata illa billah.
Da ni binciken abubuwan zan ba ku labari a shirinmu na gaba insha Allah. Abin ya kazanta har nake cewa to mu da muke da 'ya'ya mata, kai, inna lillahi wa inna, wallahi wani lokaci maza ba ma kyautawa. Malama, tsakani da Allah nake ga miki wannan, wani lokaci ba ma kyautawa, mukan manta cewa mu ma mun haifi 'ya'ya mata.
Sosai.
Maryam, ba ina faɗin magana da in cire muku zuciya aure ba ne, a'a, program muke da na ga kaman fuskar ki ya sa mun alamar tsoro. Maryam, ba ina faɗa don ki ji tsoron aure ba ne, a'a, dace ne. Ki fata Allah ya baki miji na gari. Ba irin wanda zan ba da labarin shi a shirin na gaba ba.
Wannan gaskiya.
Allah shi kyauta. Masu kallon mu, a madadin Malama Yasira da kuma Maryam Umar da ta sada da ku, sai kuma wanda ta taimaka mata, wato Mama Afnan Hawwa'u kenan, Khamis Salisu Umar nake cewa ku kasance da Salinga TV, kuna subscribe din channels ɗinmu, kuna sharing, kuna commenting. Mun gode.